Yau gashi Allah ya nuna mu lokaci an yi handing over ba tare da wani fitina ba, ba tare da wani rikici ba. Sun yi abin ayaba, sun yi abin koyi, ba ma ga siyasar IPMAN ba, hatta ga siyasoshinmu da ke faruwa a jihohi da ma ƙasa baki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina ma Allah godiya da ya nuna mana wannan lokaci da aka samu siyasa a cikin wannan ƙungiya tamu, aka samu canji. Idan muka kalli tsarin siyasa da aka gudanar ba tare da wata hayaniya ba ko kuma wani rikici, wannan ya nuna dattako na wannan membobi na wannan ƙungiya, daga su tsahin ciyamomi zuwa sabbi. An yi abu cikin nasara, cikin farin ciki da murna da 'yan uwantaka. Wannan gaskiya abin koyi ne kuma abin alfahari ne. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga su tsahin shugabanni, musamman gudanarwa da suka yi na tsawon lokaci na wannan ƙungiya kusan shekara 20. Yau gashi Allah ya nuna mu lokaci an yi handing over ba tare da wani fitina ba, ba tare da wani rikici ba. Sun yi abin ayaba, sun yi abin koyi, ba ma ga siyasar IPMAN ba, hatta ga siyasoshinmu da ke faruwa a jihohi da ma ƙasa baki ɗaya. A ce a gudanar da zaɓe ana farin ciki, ana murna, ana wasa da dariya. Wannan ko shakka babu ya nuna yadda mutane suka karɓi siyasa, suka karɓi canji, suka karɓi tsari na gudanarwa daga wannan zango zuwa wannan zango. Idan na juya ɓangaren sabbin ciyamomi ko ciyaman da aka zaɓa da membobin shi duka baki ɗaya, wannan sai mu taya su murna kuma yi musu jan kunne bisa ƙalubalen da ke gare su na aiki, domin ya kamata a ce akwai ci gaba da aka samu ta ɓangaren zamani. Ya kamata ƙungiyar nan tana da ƙalubale na zamanantar da ita, tsari na zamani wanda zai zama ya an faɗaɗa shi, an shigo da kwamfuta ciki, an shigo da ci gaba, an shigo da kowane memba. Saboda haka akwai aiki gabansu wanda kuma in Allah ya yarda muna da yaƙinin cewa za su iya. Shi ne dalilin da ya sanya muka zaɓe su.
Mafi yawancin ƙungiyoyi aka rabu biyu ko uku, wasu su ba da haɗin kai, wasu kuma ba su ba da haɗin kai. Wane irin tabbaci ke gare ka na cewa wannan sabbin shugabanni za su yi aiki?
Ka san idan ka kalli mutanen da aka zaɓa a yau, ka kalli huskokin mutanen da suka zo suka yi zaɓen nan a yau, tun daga nan za ka gane cewa lalle ƙungiyar nan tana da haɗin kai, kuma al'umma sun karɓi waɗannan bayan Allah a matsayin jagorori, sun karɓe su kowane jiha. Sannan ka tsaya ka kula, za ka ga cewa kowane saƙo da lungu na jihar nan babu inda memba bai zo ba. Wannan shi ya nuna tabbacin cewa daga shiyar Katsina, waɗansu ma ba daga shiyar Katsina ba, sun zo domin su yi mubaya'a ga wannan sabon ciyaman. To kaga wannan ya nuna cewa mutane sun karɓe shi da hannu biyu, saboda sun san nagartacce ne, sun san ingancin shi, sun san mu'amalar shi da mutane, kuma sun san kamantawar shi ga al'umma. Shi ya sanya suke da yaƙinin cewa lalle wannan bawan Allah zai musu adalci. A alal haƙiƙa yana ɗaya daga cikin sabbin tsare-tsare da ciyaman ni da shi ya bani tabbaci zai yi. Yaya za a yi al'umma su samu mai mai sauƙi? Wannan shi ya sanya mu muka jajirce muka ce to tunda yana da manufa mai kyawu, to ya kamata lalle ya hito, domin ba shi ya zaɓa kanshi ba. Shi ca aka yi mai, 'yan mambobi suka ce ba wanda ya cancanta, domin duba manuhohin shi, suka duba tsare-tsaren shi da kan suka ce to wannan hukunci kawai an yanke ya hito ya tsaya takarar nan. Shi yasa ka ga ma al'umma ko jayayya ba wanda iya yi. Kowa ya yarda. Saboda idan mutum ya fito da kyakkyawan niyya, lalle mutane suka fahimci haka, za ka kowa ya karɓe shi. Shi ya sanya na tabbatar maka da cewa in Allah ya yarda za a samu canje-canje masu kyau, za a samu tsari, kuma al'umma za su samu sauƙi.
Kuma za su gani a ƙasa in Allah ya yarda.